Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma. Da alama tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da Monaco da kuma Wolves, Niko Kovac, zai iya maye gurbin Jurgen Klopp a matsayin sabon kocin Liverpool. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United ta bayyana ɗan wasan tsakiyar Nottingham Forest kuma ɗan wasan Birtaniya Morgan Gibbs White mai shekara 24 a matsayin ɗan wasan da take matuƙar son ɗauka. Ita ma Liverpool ɗin za ta so ta ɗauki ɗan wasan gefen Ingila Marcus Edwards mai shekara 25 daga Sporting Lisbon kan Euro miliyan 30. Rashford ya shirya ci gaba da taka leda a Manchester United bayan da Paris Saint-Germain ta bayyana cewa ba ta muradin ɗaukar ɗan wasan na Ingila mai shekara 26. Chelsea na shirin kai tayin ɗan wasan tsakiyar Netherlands Koopmeiners ɗan shekara 26 bayan da wakilanta sun je kallon wasan gasar Europa tsakanin Atalanta da Liverpool. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na bibiyar ɗan wasan tsakiyar Leicester City kuma ɗan ƙasar Ingila Dewsbury Hall kuma ɗan shekara 25 zai sanya hannu kan kwantiragin Euro miliyan 30 ko 40 a ƙarshen kaka ta bana. Hakanan kuma Tottenham tana shirin ɗaukar ɗan wasan baya na Italiya ɗan shekara 21 Riccardo Calafiori daga Bologna. Ɗan wasan gefe na Spaniya Bryan Gil zai nemi raba gari da Tottenham, kuma Spurs ta shirya sallamar ɗan wasan mai shekara 20. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton kuwa ta yi nisa a shirin ɗaukar ɗan wasan tsakiya na Belgium mai shekara 28 Dendoncker, wanda ke zaman aro a Napoli daga Aston Villa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta tuntuɓi Zinedine Zidane, wanda rabansa da aikin horas da wata ƙungiya tun bayan da ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid shekara 3 baya, inda take neman maye gurbin Thomas Tuchel da Zinedine Zidane da Zidane. To nan ma Manchester United na shirin sayar da ɗan wasan Brazil mai shekara 24 Antony, yayin da take son maye gurbinsa da Michael Olise na Crystal Palace. Manchester United ɗin dai za ta tanadi Euro 80 domin zarta ɗan ƙwallon Everton mai tsaron bayan tawagar Ingila na matasa 'yan ƙasar shekaru 21 Brian White. Inter Milan na son taya ɗan ƙwallon Manchester United mai tsaron bayan tawagar Ingila Aaron Wan-Bissaka mai shekara 26 idan mai shekara 27 ɗan ƙasar Netherlands Denzel ya bar ƙungiyar a bana. Za a baiwa kocin Sporting Lisbon Ruben Amorim lokaci mai tsawo kan salo da tsarin da zai ɗora wa Liverpool idan ya maye gurbin Jurgen Klopp a kaka mai zuwa. Arsenal na son sayan mai cin ƙwallaye a baɗi domin yin gogayya da ɗan ƙwallon Brazil Gabriel Jesus mai shekara 27 da ɗan ƙasar Jamus Kai Havertz mai shekara 24. A cikin waɗanda take son tuntuɓa har da ɗan wasan Bologna Joshua Zirkzee mai shekara 22. Wataƙila Manchester United ta yi ƙoƙarin sayan ɗan wasan Brentford mai shekara 28 ɗan ƙwallon tawagar Ingila Ivan Toney a kakar baɗi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham da West Ham da kuma AC Milan na rige-rigen ɗaukar ɗan wasan Fulham mai shekara 26 mai tsaron bayan tawagar Ingila Tosin Adarabioyo idan kwantiragin sai ƙare a ƙarshen kakar bana. Tsakanin Fulham ko West Ham ana son ɗaya ko na son taya ɗan ƙwallo mai shekaru 24 ɗan ƙwallon Girka Fotis, wanda aka ce ya kai darajar euro miliyan 15. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na shirin ƙara ƙaimi wajen sayan ɗan wasan Atalanta ɗan ƙasar Brazil mai shekara 22 Ederson